Sama da mata da matasa 500 ne suka amfana da shirin tallafin kayayyakin sana'o'in dogaro da kai wanda gidauniyar Sa'a Dogon Bauchi ta raba a jihar Kaduna. Manufar hakan shine zaburar da matasa kan muhimmancin dogaro da kai, tsayuwa da ƙafafuwa da kuma daƙile zaman banza a tsakanin mata da matasa. Kayayyakin da aka raba sun haɗa da kekunan ɗinki da mashinan sarrafa gugguru nau'i-nau'i. A lokacin da yake jawabinsa a wajen taron bayar da tallafin, gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani, wanda ya samu wakilcin kwamishinan kasafi da tsare-tsaren jihar Muktar Ahmad Marobiya, ya bayyana Sa'adatu Dogon Bauchi a matsayin jajirtatta mai kishin al'umma.
Mai girma gwamna yana farin ciki da wannan abu da Hajiya Sa'adatu Dogon Bauchi ta yi, kwamishina mai wakiltar jihar Kaduna a wannan ma'aikata ta ƙidayar jama'a a Najeriya. Sa'adatu Dogon Bauchi ba baƙuwa ba ce, musamman a ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu. Kuma irin wannan ayyukan alkhairi da take yi, ina ganin ba su misaltuwa. Wannan da za ta yi kuma a cikin wannan wata mai alfarma, kamar yadda malam ya faɗa, abu ne da zai taɓa zukata da rayuwar jama'a. Domin duk wanda ya ce maka, maimakon ya ta baka kifi, ya ce ga yadda za ka kyama kifin, kamar ya gama maka komai. Fatan da muke yi dai shine Allah ya saka mata da alkhairi.
Ta ma jagoran gidauniyar Sa'a Dogon Bauchi ta bayyana cewa alkawarin tallafa matasa ta yi shi ya sanya ta tara albashinta na tsawon shekara guda domin cika wannan burin.
Akwai abin da nake so in ƙara, wanda last year na yi rabon azumi. Duk shekara a nan office ko a kafin ma in samu office, duk shekara nakan yi irin wannan abubuwa. Na gaya musu cewa ne musu alƙawari ne akan cewa this year insha Allah zan tara salary na na shekara guda akan zan yi wannan empowerment ɗin, in sadakar me ake cewa, in sa a sadakar da wannan salary na a matsayin murna da na an bani appointment na shekara ɗaya. Shine na tara wannan salary nawa kuma na ƙara, because wannan kayan ya fi salary na so 100 ma kuɗin shi. So amma na yi wannan alƙawarin na ɗauka, na yi using wannan kuɗin kuma na tara shekara guda ɗin, kuma na ɗauki kuɗin na sa a cikin wannan abu. To alhamdulillah, Allah ya biya min burina, na cika wannan alƙawari da na ma jama'a kuma na ba su.
Ta ce nan gaba kaɗan za ta tsunduma wasu daga cikin ƙananan hukumomi domin aiwatar da irin waɗannan shirin.
To gaskiya yanzu dai for now na fara da 500, kuma akwai da yawa, saboda ina so ba wai na fara da Kaduna ta South ake ce, Kaduna ta Kudu na fara, wanda shine gunduma na, ta nan na fito. Amma insha Allah daga next month zan fara zuwa kowane gunduma, kowane local government kenan ko, ina yin irin wannan.
Me da me kika ba da?
Yanzu na bada injin ɗin mashin da kuma injin ɗin yin popcorn maker na gugguru.
Muna ma Allah godiya da ya kama wannan wuri domin mu ga wannan tagomashi da wannan ƴar uwa tamu, ƴarmu wanda ta fito daga gundumar Tudun Wada Kaduna za ta yi. Wato, mu wannan abu ba na fari ba ne. Mun gani kala-kala, particularly a gundumar Tudun Wada Kaduna. Mun ga boreholes da ta giggina mana, kuma mun san cewar bara war haka ta ba da abinci domin jama'anmu wanda suke da ƙaramin ƙarfi su amfana da shi.
Initiative ɗin ma popcorn maker ɗin ya bani sha'awa, domin abu ne wanda matasanmu suna amfana da shi kuma suna buƙatar shi sosai, kuma na ga yana amfanar da waɗanda na ga suna amfani da shi. Don haka ya bani sha'awa. Ga kuma kekunan ɗinki wanda shi ma har gobe al'umma suna amfana da shi, mata da maza. Wannan abin alfahari ne gare mu mata. ‘Yan uwana mata, a kullum in na ji suna irin wannan abin yana bani sha'awa ƙwarai matuƙa. Dan abu ne wanda yana taimaka ma mata, musamman mazauna gida wanda ba su da sana'a. Wanda a baya ina yawan tsokaci ga mata su daina zama ba su da abin yi.
Muna mata addu'ar nasara a duk inda take. Ubangijin Allah ya sa mata ya tsare ta. Wannan empowerment da ta yi mana, gaskiya mun gode sosai. Dama abin da na koya kenan, ina shirin siya, sai gashi nan ta taimaka mana. Especially mu nakasassu, gaskiya muna ce mata mun gode.
Ina godiya sosai da abin da Hajiya ta mana. Ita ta taimaka babanmu a rayuwa, ta ba shi aiki, yake ciyar da mu, yake biya mana kuɗin makaranta. Yanzu kuma ta zo ta ba mu wannan abun. Kuma Allah, mu dai abin da za mu ce, Allah ya saka mata da alheri, Allah ya biya mata duka buƙatunta.
Da ganin kayana ka san cewa ni tela ne dama. Ka san ba tela ba wanda ya sa irin wannan kayan. Kuma muna godiya a gare ta, abin da ta mana Allah ya mata, Allah ya saka da alkhairi. Kuma insha Allah Asiwaju so biyu ne, Uba Sani so biyu ne. Kuma ita ma Allah ya kai ta mataki na gaba.
Wannan dai ba shi ba ne karon farko da Hajiya Sa'adatu Dogon Bauchi take gudanar da ayyukan alkhairi irin waɗannan. Da ƙarshe ta jinjina shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani kan irin ayyukan ci gaba da suke malalawa a faɗin ƙasar nan. Hausawa suna kiran hakan a matsayin shatar ta arziki, waɗansu kuma suna kiran hakan a matsayin tagomashi domin ɗanɗanon roman dimokuraɗiyya. Ƙarshen rahoton kenan da jihar Kaduna, Shaibu Abdullahi, Dimokuraɗiyya TV.